Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Dan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora.
Ina kwana.
Ya na ganka zaune shiru ba wata magana?
To, me zan faɗa? Gaba ɗaya rayuwata ta yi ɗaurin huhun goro. Ana aure don farin ciki. Kawai ni na zama wani matumburi kawai, wani Tinubu kawai, kawai wani matsula. Haba dalla.
Ni abin da ya ban mamaki, yau sama da wata 5 kana wucewa kullum huɗu biyar ta layin da nake karantar da almajirai, amma gabaki ɗaya ban ganka ba. Shi ne abin ya ban mamaki, na ce bari in zo gidanka in ji lafiya me yake faruwa a idon sahabbai kenan.
Ka zo ne ka yi gulma.
Eh?
A to, in ba gulma ba me, ai ka san me yake faruwa. Ba duk irin ku ne munafukan layin nan ba. Kun damu mutum wai sai ya yi aure, sai ya yi aure. Haka na je kawai dan na ga mace ba ta ce tana so na, kawai na aure ta.
A, to kai ma kana da matsala. Ai su sojoji da ka gani, aurensu akwai matsala ciki. Yanzu kai kana ɗan shaye-shaye, kar ka manta kwanan baya da suka wuce bola kake kwashewa. Bayan kwashe bola da cin zarafin ƙananan yara da suke cikin layi, baka da aikin yi. To me ya kai ka auren soja?
Ai to, ba kun dame ni in yi aure ba?
A to, da muka ce ka yi aure, mun ce ka je ka aure soja? Gashi yanzu tana baka kiɗin general a sama. Me za ka ce yanzu?
To, gulma ya ƙare, je ka.
A'a.
Bar ni ni in yi bacci na.
Ka yi bacci? Kai yanzu shikenan ka zama cima kwance? Aikin me kake yi?
To, ta hana ni fita. Ta hana ni fita.
To in ta hana ka fita, kai ba za ka mata nasiha cewa ga abin da Allah ya ce ba, ga abin da saƙon da ya zo wanda bai kamata, kai ne ya kamata ka hana ta fita, kai ka fita? Shikenan ka yi shiru kawai ka zama mijin hajiya. Already dama na san kai rago ne. In dai za ka samu banza ka huta. Tunda ka samu tana ciyar da kai, tana shayar da kai, zumuncin ka tsakaninka da 'yan uwanka da iyalanka da komai ta kashe ma, ta hana ka fita. Dama haka kake so. In ba haka kake so ba, ai da ka tunzura.
Dan Allah ku yanzu kai in ka isa ka je ka ba mu su Atiku shawara mana.
A'a.
Ko irin su Dangoten nan.
To.
Saboda mun talakawa sai ku kawo gemun ku tsot tsot kamar gemun ɗan taure. Wai kuna ba mu shawara, ka je ka ba mu irin su Ɗantata mana.
To yanzu kwantar da hankali.
Su BUA.
A'a.
Su spaghetti.
Ka kwantar da hankalinka.
Su Indomie.
A'a.
Su custard.
Mutane ne dama?
Eh mana.
Su dama mutane ne. Yanzu kwantar da hankalinka. Atiku ka ji tsoron Allah. Ɗantata ka ji tsoron Allah. Dangote ka ji tsoron Allah. BUA ka ji tsoron Allah. Ɗan Sholi ka ji tsoron Allah. Me ya rage? Me ya rage? Ɗan Sholi ka ji tsoron Allah. Me ya rage?
Na ji, na ji. Yanzu ka ga na yi wani abu ne? Na yi wani abu ne?
Eh to ai ya kamata a ce kana ma matarka nasiha ko tana soja ta san me ya kamata ta yi.
Nasiha ne na. Bari in ta zo kai ka mata. Kai mai taurin kai.
Kai ka zama mijin hajiya kenan. Ka zama jaki kawai, ka zama moto no garage. Duk inda aka ja ka kawai tafiya za ka yi. Kai shi kenan yanzu ka zama.
Dan Allah ka ƙyale ni. Wannan matan wa kai ka san ta fi ƙarfi na ba. Kuma mutum zai iya faɗa da hukuma ne? Yanzu da na ce zan ɗirma mata naushi sai ta nuna min bindiga. Kuma in aka je ofis ɗin su ma za a ce ni ne bani da gaskiya.
To kai yanzu ka zama tifa no garage kenan. Motar da bata da wurin kwana. To ina da shawara guda da zan baka. Ka ji tsoron Allah. In har bata kulawa da kai ba za ta bi sharaɗan da shari'a ta gindaya ba. Kawai ka ƙara aure.
Kai, kai, kai. Yanzu in ta jiyo ka ma?
A, in ta ji ni, ni nasiha na zo yi. Me za ta yi da ni? Ba abun da za ta iya ce mu.
Salamu alaikum.
Ba abun da za ta iya ce
Ka ga wani, ina yini sir?
Auren nan shi ya kamata ka ƙara kawai.
Ina yini?
Dama ina jiran ki ke.
Baby.
Sorry, sir. Sorry, sir.
Ke ba wai ina hana shi fita ba ne. Amma har in ya daina, Ai zai fita ko irin ɗan sana'an nan ma. Sai kaga sai ɗan nema masa hakan.
Ni ina shaye-shaye ne? Yan gulma ne suke kawo miki gulma.
Kai, ba maganan shaye-shaye ake ba. Ni dai ka san na san ka. Ita ma ta san ka, iyalinka ce. Ciwon kanka ake so ka sani, ba wai shaye-shaye ake magana ba.
Kai na ciwo. Yaushe ya fara?
To tambaye ta, ita ce matanka.
Kai na ya fara ciwo.
Matsalan kenan. Kaga matsalan da nake fama da shi kenan kullum. Shi yasa bana so ya fita.
Wallahi ban san yana ciwo ba. Yanzu to ya za a kawo min magani?
To
Paracetamol ne ko barajin?
A'a, omeprazole. Tsaya ka ji. Ita wannan duniya da ka gani ba bakin komai ba ce. In ka yi abun gari za ka ga abun gari. In ka yi abun banza za ka ga abun banza. Yanzu ita wannan iyalinka ce. Ta biyo hanyar lalama tana so ta canja ma rayuwanka daga ta banza zuwa rayuwan ƙwarai. Ina fatan ka fahimce ni.
Shine, shine.
To.
Wallahi malam yana daina wannan abun. Ko sana'a ne zan nema masa yayi. Ni ma ba wai son zaman nan nake so yake a gida kullum yana gidan nan ba, ni ma ba da so na nake haka ba.
Shine, shine.
To yanzu abin da nake so da kai, wa'annan abokanan da ka sani wa'anda kuke shaye-shaye, su SK, su na Maleko, su wane ne, su wane ne, su wane ne, su Ozo, duk ka rabu da su. Ba mutanen kirki ba ne.
Shine.
Wallahi in na gaya maka wani abin da ma yake har za ka yi mamaki.
Shine.
Na gaya maka har gida yake ebo abokan shi zo in same suna shaye-shaye, hakan ya ki.
Shine. Shine.
Duk da fa ina ƙoƙarin ajiye shi a gida, amma wallahi hakan bai sa shi ya daina ba.
To ai nishaɗi, nishaɗi, babu nishaɗi.
Tsaya, ba nishaɗi ba. Yanzu kai meye matsalarka?
Nishaɗi.
To shikenan, yi shiru kaka ce ƙala. Kina da TV ɗakin ki?
A'a wallahi.
To yanzu tunda kin ga ga abin da ya faɗa, tunda har kina son ya shiryu, to ki siyi mai TV plasma da receiver. Dama ai rashin abun yi ka fitar da shi can. Sai ki nema irin su magi, su manja, su me, ki ƙulla mai cikin gida ki aje mai. To sai ki ga in akwai TV nan, su kalwa, su manja, su magi, su me, sai ki sai mai. Wannan kuɗin in ana zuwa ana bashi zai hana shi ya fita wani wuri, yana gida.
Duk na yi tunanin wannan abubuwan da kake faɗan nan duka na yi. Wallahi zai iya zuwa ya kashe. Har ma plasman da ma kake magana zai na saya masa irin MP, irin ya zauna ya da shan kiɗansa a gida. Ya ma ɗauka ya je ya tsaya.
Subhanallah.
Shi yasa nake tsoron siyan su plasma, abu kayan kallo dai kai kan hakan nan. Shi yasa nake tsoron siya saboda kar na fita ya ɗauka ya je ya siyar ko kuma ya ba mu abokanayensa.
To kai yanzu meye matsalanka? Kai, kai.
Ba ni ba ne wallahi.
A wa ya ce kai ne? Yanzu kai meye matsalanka?
Sorry sir. Eh?
Meye matsalanka?
Me ma ake cewa? Eh, na tuna, nishaɗi, nishaɗi, nishaɗi.
Kaga irin abu.
To yanzu ni dai
Bari in je in yi wanka.
Yanzu ba za ka bari ko wucewa in yi ba, za ka ce ka tashi.
To To ka wuce, ka wuce.
Bayi za ka je da abincin?
Ka wuce.
To.
Ya malam yana magana kana
A gaida su, a gaida su, a gaida su.
Da hagu ake gaisa?
Sant. Sant.
Yanzu ni dai ina gaya ma tana iya ƙoƙarinta, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah.
Shine.
Abokanan banzan nan da suke koya ma shaye-shaye, ka yi ƙoƙari ka rabu da su.
Shine.
Har dai na Maleko ba mutumin kirki ba ne.
Shine.
Zai koya ma shaye-shaye. SC kuma ba mutumin kirki ba ne, zai koya ma biyan mata.
Akwai wani mawai ƙaramin su babban su mai jangolo abin da zai dame su.
To kaji.
Shine yake ta
Yana nan ko? Na daɗewa ni ban gan shi ba kwana biyu. Gayan nan yana da kirki wallahi. Ka san shi yake samun su wiwi irin su ƴar mun nan. Wallahi gayan yana da kirki wallahi.
Yanzu don Allah ke ina baki shawara.
Ka gaishe shi da Allah in ka gan shi.
Ba da kai nake magana ba.
Sorry sir. To ni ba ya kamar in je in yi wanka na.
Kai da Allah, na bi wankan da gudu. Kai wani irin mutum? Kai ba za ka taɓa shiryuwa ba.
An gulma kawai.
Yanzu dai kai mun shiru. Ba da kai nake magana ba. Yanzu na gano kina yawa ƙoƙarin ki. Dan Allah ki ci gaba da haƙuri. Ni zan je, in akwai abin da ya shige miki duhu, ki zo ki same ni ki mun magana, zan zo in saisaita.
Mun je mu yi wanka.
Na gode.
To yayi sai.
Mun je mu yi wanka.
Mun gode sosai. Ka zauna mana. Mun gode.
To ba damuwa.
Yawwa. Mun gode, sai an jima.
To yayi.
Dan Allah ki haƙuri, wallahi 'yan gulma ne, ba ni na kira shi ba wallahi. Sorry sir.
Ba wai tina mutum yana magana ba ka kallon, idan kana mai bai kamata ka yi masa ba ka kallon muhimmancinsa ne.
Sorry sir. Sorry sir. Sorry.
Kai dai har yanzu ba za ka yi hankali ba.
Ni na san shi tun muna kan layi hakan nan. Ko irin na ɗan biya rana ɗan ƙwaci ₦10 nan ɗan sha sigari sai zo yana ta mu.
Ya ba zai maka ba, abin da kana ɗin daidai ne?
A to ban fi su ƙarfi ba ne, ba zan ƙwata ba. Amma da Allah.
To jira ne kan mu tafi tare.
Mace mai dukan miji, mace mai zagin miji, mace mai dukan miji, in kin je lahira za ki ci ɓal ubanki, alkiri yana jira. Mace mai zagin miji, mace mai dukan miji, in kin je lahira za ki ci ɓal ubanki, alkiri yana jira. Wai ya kiɗan ma yayin daidai da waƙan ne lalla. Mace mai naushin miji, in kin je lahira Allah zai miki albarka.
Baby.
Ya. Mace mai soyayya da miji, in kin je lahira Allah zai miki albarka.
Baby. Wani irin waƙa ne na ji kake yi a nan?
Ca ne mace mai kula da miji kamar ke ɗin nan, ranar lahira Allah zai miki albarka. Ba ki ji ba har da kiɗa.
To shi kenan, na ji, amin.
Shine.
To me ya faru ne ka zauna shiru? Me kuma?
Eh, a babu, babu, ba komai. A duniya ne.
Me ya faru kuma ne?
Mun je can ai ba abu na masu duka daban ne. Kowa zai amshi sakamako ne a ciki.
Haka ne, to me na yi ni kam?
Eh, babu, soyayya, kulawa, love. Love. Love army and civilian, love army and civilian.
Haba dai baby. Ba za ka min uzuri ba ne?
Kawai ni kawai kullum ni da naki wani sai ta wannan yana miki aiki, kina duka na, kina ban wahala. Kuma gashi yanzu ma ranar da ba ke zuwa aiki sai ki ta bacci a ɗaki. Ranar da kike aiki kuma sai ki bar ni ni kaɗai a gida.
Ka san fa na gaji. Eh, na gaji ne shi yasa ka ga na shiga na ɗan je na yi bacci. To yanzu ba gashi nan na fito ba.
To amma kuma in ba kya nan fa, kwana nawa kike zuwa aiki kullum kullum in zauna a gida?
To yanzu me damuwanka?
Nishaɗi, nishaɗi.
Kai kenan baka da wani abu sai nishaɗi?
To an ce in an yi aure ana yi ne don a samu farin ciki da nutsuwa. Ni kullum a birkice nake, ba nishaɗi. Ni in ba haka ba zan kai ƙaranki kamfanin ai hukumar kare haƙƙin nishaɗi.
A'a, ai haka ba. To yanzu abin da zai faru, zan ɗauko ƙanina sai in zo.
Ƙanwarki ko ƙaninki?
Ƙanina, sai ku zo ku zauna tare.
Yauwa.
Kaga duk ran da na tafi aiki kuna tare.
Wai akwai ƙanwarki mace ma sai ki kawo ta ita.
Baran kawo ta ba.
Sorry sir.
Namijin nan shi zan kawo gidan nan.
To, to.
Shi zai taya ka hira. Ku yi ta nishaɗi tare. Hakan ya ma?
Ya iya Whot, ya iya buga Whot?
Kun ji ka. Kun ji ka. Abin da za ka koya masa kenan.
Karta fa? Fiktu. Ya iya buga?
Abin da za ka koya masa kenan.
A'a, no, saboda nishaɗi, nishaɗi. Ni ina girmama nishaɗi.
Sai yanzu Sai ka zo ka zauna kana what, me ma ka ce? Kwarto ne ko what ne ko kwarto da wani wai kwarto. Sai ka ce kana buga kwarto da ƙaramin yaro.
A to nishaɗi.
Kai dai kamata ka koya masa abu mai kyau.
Eh, to zan koya mar lido, lido, lido. Kawo shi.
Zan koya mar lido. Saboda nishaɗi, nishaɗi.
Kai dai ba za ka taɓa canjawa ba.
A to, kar ki taɓa raina nishaɗi. Ba ga shi ne yanzu wanki kike sani ba. In garin ya zo ni ma zan sa shi.
To in ban fita na neman abinci ba, ya kake so ne?
Mu ci soyayya.
Mu ci soyayya?
Shine, shine.
Sai na daina zuwa aiki in zauna a gida mai ta cin soyayya.
Eh, sai mu samu nishaɗi ba. Inda nishaɗi mai ma za ka yi da kuɗi? Kuɗin banza, kuɗin wofi.
Ka je cikin jakana, akwai kuɗi a gurin.
Allah biya. Baby, baby.
Zo nan.
Eh?
Zauna na ce. Baka ce min kuɗin banza ba?
Ai, na ce nishaɗin banza inda kuɗi mai.
Kuɗin banza.
Sorry sir.
To je ka ɗauka je. Ka ɗan ɗauka dai wanda zai ishe ka, ba wai na ce ka je ka ɗeba. In na ce maka je ka ɗauka kuɗi a jaka, sai ka je ka ɗeba gaba ɗaya.
Me password ɗin jakan?
Jakan ne sai da fingerprint ne password ɗin jakan.
Eh?
Fingerprint.
To, ara mun hannunki sai in je in dangwala.